Tanadi waɗanda za su karanta, za a yi bita da alhazai su fahimci yadda ake aikin haji ya tabbata karɓaɓɓe. Allah ya sa mu dace. Yana daga cikin abun jan hankali shine wanda duk Allah ya daraja da samun damar ya zama mahajjaci, ya san da cewa lokacin da yake aikin haji a ƙasar Madina, tun daga Madina har zuwa Makka, to wato wata ƙasa ce mai daraja ta musamman in ana magana addinin Musulunci. Ƙasa ce wadda ake karɓar addu'a. Akwai bagirai da dama waɗanda malamai za su yi bayani, waɗanda addu'o'i a wurinsu baya da shamaki. Matsawar ka kasance da karɓaɓɓen haji, addu'a ka ba ta da shamaki. Saboda haka wannan gwamnati tana faɗan cewa in aka samu masu karɓaɓɓen haji, wasu sukan shagalta su yi ma kansu du'a'i da iyalansu, su manta da garinsu da jiharsu da irin matsalar gara muke ciki ta tsaro. Ya zama cewa an yi addu'o'in da Allah zai ɗauke mana duk matsalolin da ke haɗa tauyuwar tattalin arziki kamar an zara ɗaya. Za a yi bayanin waɗannan bagirai na karɓar addu'a, kamar masallacin manzo, Ka'aba, ɗakin Allah, Arafa, lokacin Safa da Marwa, za ku dai ji. Sa'annan a wannan wuri kuma wuri ne mai darajar ibada. Idan ka yi sallah a wasu bagirai, misali masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam, darajar da ke ga sallar ka a Talatan Mafara ko Maradun ko Bakura ko kowane gari a duniya za ta zama linki so 1000 bisa ga a ce a gida ka yi ko a kowane gari cikin duniya. Saboda haka wata garaɓasa ce ga wanda ya samu isa aikin hajji. Da yawa za su samu salloli da dama, to in kallonka, musamman in ka samu kuma jam'i, akwai kuma ƙarin linkin ba linkin da wuce nan. Masallacin Ka'aba yana da lada so 100,000 bisa ga ladar sallah a wani masallacin da ba nan ba, musamman na garuruwan ko ina. To kaga wata dama ce alhaji ya samu a yawaita waɗannan du'a'i, a yawaita ibada. Za a ga cewa ibadar da ta imar da abin da za a ga cewa sakayyar su gafara ce ma gaba ɗaya. So a taƙaice, a kula da darajar da ribar da za a iya samu, ribar da za a samu kasancewa mahajjaci baƙon Allah. Abu na biyu da ya dame mu shine wanda ya shafi lafiya. Wato, kamar yadda muke ta bayani, ciwo, duk ciwo a duniya yana da magani. Kuma masana sun yi bincike, likitoci sun gano magunguna. Mutanenmu da dama suna tare da curawata daban-daban. Idan likitoci na ba da shawara a riƙa binciken lahiya, wani sai ya ce bai son tone-tone. Idan ku ka san rashin lahiyar da ke tare da kai, to gaskiya ka samu wani rangwame na sauƙin zama cikin walwala a duniya. Misali, ni shekara 15 da suka wuce aka gano ina da ciwon shuga, a lokacin da sanda nika amfani. Amma tun da aka gano aka aza ni ga maganin da zan sha, shi kenan na yadda sanda, har yau ba abin da ciwon shuga ya hana ni. Akwai waɗanda ke da hawan jini, ana buƙatar su sha magani kamar yadda mai ciwon suga ke sha kullum, su ma wasu kullum ne. Akwai masu buƙatar magani can ba a rasa ba, kamar masu farfaɗiya. Ciwo dai da dama. Ciwo ba wai nan ba, wato har can Saudiya zai iya hana ka aiki idan baka ɗaukan mashi mataki ba. Don haka nan aka hihita binciken lahiya.
Na alhazai, idan aka gano kana da rashin lafiya kaza, ko kuma kai ka san kana da rashin lafiya kaza, lokacin da za a gayyace ku Gusau zai kasance rana guda kamin a ɗauke ku zuwa Sokoto. Domin wannan ranar yinin da kuka isa za a yi binciken ku na lafiya, za a ba ku guzurin ku gobe da safe sai zuwa Sokoto. Wannan lokaci ko ba a gano rashin lafiyar ka ba, ba ma kada ma ka jira in kana da ciwon shuga ko hawan jini ko duk abin da ke damuwarka, mai yiwuwa in wani ciwo ya taso ma ga maganin da kaka sha, to a gabatar ma shi likitan da zai bincike ka su shaidi cewa kana buƙatar magani kaza don ka tafi da shi, domin bai da fa'ida ka isa Makka da ciwon da da ka taho da maganin ka baka da matsala. A kai ka asibiti a baka maganin da bai karɓe ka ba. Wataƙila a nan ka saba da wani magani, ka tabbatar da yana. To in har akwai wannan, to kaga sai abin. In ma lokacin aka gano kana da ciwo kaza, to za a yarda da cewa ka tanadi ma maganin ka nan ka tafi da shi, kuma in ka sauka Madina inda za mu fara sauka, ba za a baka kauci da maganin ka. Wato abin da ke wannan rigakafi ne na kada ka isa Makka ka kasa aikin. Abu na biyu shine game da jarin abin nan, guzuri. Guzuri bana ya koma ma ƙaramin guzurin da muka sani shekaru da yawa suka wuce, dala 500 ta Amerika. An wuce shi, an kai ga lokacin da ake cewa ƙaramin guzuri 700, matsakaici 1,000, babba 1,500. To yanzu babu babban, babu matsakaicin, ƙaramin ma bai kai ƙaramin shekaru 5 da suka wuce misali. Saboda haka dole mahajjaci ya yi tanadin tattali. Ko lokacin da ake zuwa da 1,000 da 1,500, akan ja hankalin mahajjata kada su fara sayan tsaraba a Madina. Wato baka san irin kwanakin da za ka yi ba, ka zo ka ga wanga abu za arha, ka ga saboda wani bi ma ba arha ba ce. Za a ce maka abu riyal kaza, in aka ce maka riyal 5 sai ka ga kamar naira 5. Sai an fassara maka sai ka ga cewa an magana dubu kaza ne. Kai kana ganin shi a kai a nan Gusau ai dubu naira 10 yake, ga an ce 5. Ka gane so, amma kuma baka san da cewa dubu da wani abu ka kashe ba akan canjin ka. Saboda haka wannan na ɗaya dai, in za a yi irin sayayya ko a Makka, a tabbatar da cewa an tuntuɓi kwamiti na musamman na canji wanda zai fassara muku da kuɗin su. Haka ARO ɗinku zai yi wannan aiki don ka san darajar su. Kuma abinda za ka sayi a yi ƙoƙarin fassara maka a Najeriya nawa yake. Wani bi shi zai sa ka yi tattalin ka gane cewa to abun na haƙon maka zo Kano ko Sokoto ko ina ka saye shi. Na biyu shine kula da shi tsara guzurin, wato har ɗakin Ka'aba akwai wanda suke zuwa Makka musamman don ɗaya su yi sata. Saboda haka abinda Malam Kano mai yake faɗa ma wata local government da muka halarta shine in an ka baka wa'annan kuɗin su an mutuncin ka, saboda haka sa su kashe ni ka ɗiba. Ba su ɗaya ba da passport ɗinka, haɗi ma da wani ɗan kati da za a baka a Madina ko a Makka na shiga wasu wurare na musamman. Matsawar baka da irin wannan kati, to an tsarin da ake so a rage cunkoso, saboda haka sun fito da irin wannan kati. In babu shi ana iya cewa ka kuce ma shiga waɗannan wuraren ko yin wannan nau'in ibada har na Mina. Saboda haka duk abin da za a baka shi dai passport ya an ka ansa an ka aje ka abin nan, amma dai kuɗinka da wannan katin da za a baka da ma uniform da wannan abin za a ɗaura maka ga hannu na koda ka ɓace, in an ka diba za a gane kai ɗan ƙasa kaza ne, ɗan jiha kaza, Wanda ke gida kaza. Zai taƙaita wahala don wani bi inda za ka faɗa ba a jan Hausa, ba a jin Turanci, ba a jin Larabci. To saboda haka kamin a gano ka ka ci uwar wuya, wani bi sai ka ga wani sai ya kusan kwana. So a kula da waɗannan. Sai magana masu fataucin miyagun ƙwayoyi. Suna nan yadda ɓarayi suke zuwa don su ƙwace, kun san darajar dala nan, yadda muka ganin kuɗin mu sun rukuta, da ka samu dala America tana nan da babbar daraja. Duk kuɗin da za a baku a ce 700,000 ne, amma ya canza su zuwa dalar da za a baku cikin ɗan ƙaramin ambulan za a baku. Mai sane bai ko ba ku sanin ma an zuwa ne ba. Saboda haka su kuma waɗannan masu fataucin miyagun ƙwayoyi suna nan za su rungumi alhazai sababbi, su nuna soyayya, su tsananta abota don ka saki jiki da su, su yi musanyen jikakka ya ƙarama ɗin nan, su aza maka mai magani waɗannan miyagun ƙwayoyi. Sai ka sauka Madina su ce kai wannan jikar mun yi musanya, su an shi abu su. In ko baka yi sa'a ba an ka buɗe wannan jikar tasu, an ka samu waɗannan miyagun ƙwayoyi, wataƙila ka yi ban kwana da Najeriya. Don Saudiya suna da tsananin hukunci ga wanda ya shi ya gan musu da miyagun ƙwayoyi. Mun san da cewa daidai da Allah Rahma Ibrahim Ibrahim irin wannan matsalar ta same shi. Saboda haka a kula, a riƙe jikan nan riƙo na ji ka gani. Ko ɗan uwanka kabba ka amince mishi ka bashi jikarka, wani ya bashi, wani na iya nuna cewa kai an ban maka kaya bari in riƙa ma guda. Ya yi musanya. Kaga ɗan uwanka kabba ka amince mai ya baka jikarka, nan ko wani ya yi mashi musanya. Saboda haka riƙe jikarka ko zagayawa za ka yi ya fi kyau da kai. Allah ya kare mu. Wannan hukuma ta alhazai ita ce za ta ɗauke ku daga, ita za ta ɗauki nauyin yin wannan bincike-bincike na likitoci, ita ce za ta ɗauki abin nan, nauyin ɗauko ku daga can Hajji Camp ta Gusau zuwa Sokoto, ita za ta ɗauke ku zuwa abin nan ta hanyar jirgin sama. Sa'an nan can za a samar da bus-bus na Hajji Commission ta ƙasa don suke da alhakin gidajenku na Madina. Kowace bus za ta ɗauki mutum 45 zuwa duk gidajen da za ku zauna. Sai a yi ƙoƙarin tahiya cikin ayar. Group ɗin motar ku, muna son Allah ya datar da mu ya zama cewa kowace group akwai masanin da zai ci gaba da irin wannan bita. Bayan mun san da cewa wasu ƙananan hukumomi sun fara wannan bita a ƙananan hukumomi, sun samu malamai suna yi, kamar an kati suna yi ran Laraba su yi ran Asabar, to wasu local government suna yi sati-sati. To ko dai yaya, muna umartar ƙananan hukumomin da su fara ba, su yi ƙoƙari su yi. In an tahi ma kam na Gusau, in akwai halin da natsuwar da lokacin za a yi, a lokacin da ake Madina za a yi, a lokacin da aka isa Makka za a ci gaba da yi. A dai tabbatar da cewa alhazai sun ribanta da samun haji karɓaɓɓa. Sa'an nan za a ba ku abinci biyu. Za a ba ku abinci biyu na safe da na marice. Akasari mutane da rana suna masallaci, wasu ba su dawowa sai maricen. So a taƙaice wannan guzurinka in kai tanadin shi ɗan abin da baka rasa ba, za ka yi amfani da shi wurin abinci, a jinkirta tsaraba har lokacin da aka ga an ƙara aikin hajji. Allah ya sa mu dace. Da'awa a ƙara nanatawa. Ƙananan hukumomi ARO su ja hankalin jagororin ƙananan hukumomin da ba su tsara wannan ba, don Allah a yi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Wa Alaikum salam wa rahmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mai girma shugaban wannan tawaga tamu, kwamishinan dindindin a ma'aikatar alhazai ta jihar Zamfara, Alhaji Iliyasu Bukhari Mai Jega, Sheikh Mansur Ahmad Makaranta, memba a wannan hukuma, sarkin malamai, jagororin alhazai, alhazai kuma niyata maza da mata, 'yan hizba na ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yi haƙuri, ba fage ba ne wanda za a ce komai da komai sai an faɗi, amma dai muna ma Allah godiya inda za mu kasance tare da ku a ƙasa mai tsarki insha Allah. Kuma kacokan gwamnati ta ɗora mana wannan nauyi ne don haƙƙinta ne maniyata ko alhazai su yi aikin hajji bisa ilimi. Addinin musulunci ga baki ɗaya an gina shi akan ilimi. Shi yasa wahayi na farko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ikra, yi karatu ko kuma karanta. To a lokacin ba a karantar da shi ba sallallahu alaihi wasallam, sai ke cewa ma ana bi qari'in, ni ba mai karatu ba ne, ba mai karantawa ba, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suka ce duk wanda an musulmi ko don ya gadi addinin musuluncin sai ya ƙi karatu, ko kuma iyayen shi suka dora shi kan hanyar makaranta ya yi watsi da ita, to ya ma bar gado ga baki ɗaya na asalin halittar ɗan adam. Domin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, fifikon da Allah ya fifita shi har fifikon ya zama Annabi Adam da zuri'ar shi sun fi mala'iku daraja a wurin Allah. To wannan fifikon da darajar sun samu ne ta hanyar ilimi. Domin lokacin da Allah ya haɗa wato ainihin quiz, wato kacici-kacici tsakanin Annabi Adam da mala'iku, Annabi Adam shi ya ci wannan kacici-kacici, domin shi adda ilimin tambayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi. Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Kun ga shi ne babba fifikon shi akan ku kuma saboda ilimi ne. Domin da mun kasance muna cewa lan yakhluqa rabbuna khalqan akrama alaihi minna wala a'lam. Hira da mala'iku suke suna cewa Ubangijin ba zai yi halitta da ta fi mu daraja wurinsa ba ko ta fi mu ilimi. To amma gashi ba a je ko ina ba, Allah ka bayyana da cewa ga wani yanzu ka busa mashi rai, Annabi Adam, amma ya san abin da ba mu sani. Sai Allah ya ce to yanzu girmama shi za ku yi, girmamawa ita ce kuma shi sujada. Wannan sujada da mala'iku suka wa Annabi Adam da umarnin Allah, amma a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haramun ne, tana iya kaiwa ga shirka. Har yana cewa sallallahu alaihi wasallam, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha li azmi haqqihi alaiha. To kun ga wanda ma ya yi karatu gaba ɗai ya taɓi bai yi gado ba na ubanmu Annabi Adam. To balantana aikin hajji. Aikin hajji yana buƙatar abubuwa biyu da shi da umra. Suna buƙatar ilimin theory, ilimin ka karanta a littafi a fassara, kuma suna buƙatar wato practical, amaliyan, a yi aikace.
Shi yasa ko malami in bai taɓa yin aikin hajji ba ko umra, to in ya jagoranci alhazai, cikin alhazan da ya jagoranta in akwai tsohon Alhaji da ya saba zuwa, yana iya cin gyara malami, ce malam inda dai kaza ƙara dubawa. Kun ga ilimi iri biyu ake buƙata ga wakan ibada da kuka yi niyya. Ilimin da za ka karanci ita ibada ta aikin hajji don kanka yi hajujuwa, sannan kuma ana buƙatar jagora. Shi yasa kuka gwamnati ta yarda ta kashe ko nawa ne ta samar da jagorori, ɓangaren malanta ga shugaban kwamitin da'awa, ɓangaren lafiya, ɓangaren kaza, ɓangaren kaza, ɓangaren kaza. Ba haka kawai ake biya ma mutum wannan kujera ba don ya je ya ɓoye. Wallahi duk wanda ya haka ya ci amana. Dole ka fito ka nuna ba ka son kanka, ba ka son hutu, har sai in alhazai sun huta. Sayyidul qaumi khadimuhum, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shugaban mutane dole ya yi musu hidima, kuma hatta turawa sun yarda da cewa civil servant. Allah ta'ala ya samu dace. Abinda aka ce in ɗan yi faɗakarwa a kai zan yi a gurguje. Farko, kamin Alhaji ya bar gida Najeriya ya jaddada imaninsa. Wannan kuma tun ga Kitabul Akhdari ya faɗa mana cewa awwalu ma yajibu ala al-mukallafi, ya ce maza tashihu imani. Farkon abin da ya wajaba akan mukallaf baligi ya inganta imaninsa. Imani bai ingantuwa sai da sanin Allah, sai da karatu irin na tauhidi. Ka san Allah, ka san matsayinsa, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san matsayin shi, ka san haƙƙin kowa a kanka, shugabanni haƙƙinsu a kanka, iyaye haƙƙinsu a kanka, maƙwabci haƙƙin shi a kanka. To irin nan idan ka inganta imani shi zai tabbatar ma da cewa to yanzu ka jaddada ikhlasinka domin za ka je wajen wata ibada ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci, ta ce aikin hajji. Kuma malamai suka ce shika-shikan musulunci guda biyar, Allah saboda adalcin shi sai ya ɗau ƙwara ɗaya, shine tauhidi. Sai ya zama wannan ƙwara ɗaya da sarki da talaka da shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa da talaka da mai gadin makabarta da mai kwasan masai, in dai musulunci za su yi sai an daidaita a cikin tauhidi. Kaga nan ba bambanci. Yanzu cikin biyar saura nawa? Saura huɗu. To sai Allah madaukakin sarki sai ya raba hudun kuma gida biyu. Biyu game garin mutane kowa zai yi tarayya, shine sallah da kuma azumi. Duk kuɗinka ba ka sa wani ya riƙe ma tsarki, ko ya ma wankan janaba, ko ya maka kamsu salawat, ko ya maka sallar juma'a. Yana yiwuwa amma za ka iya sa wani ya tuƙa ma mota, za ka iya sa wani ya maka girki, za ka iya sa wani ya yi kaza. Kaga kowa da kowa. Duba azumi, wani in ba don azumi ba zai ce a rayuwa ta yi bai san talauci ba don bai san yunwa ba. Abinci ma sai an jera mai kala kala. To kaga da azumi da sallah sai Allah ya haɗa mu. Dama mun haɗu a tauhidi can. To biyun da suka rage, zakka da aikin hajji, su kuma sai Allah ya ce a'a, sai wanda na bambanta da dukiya. Dukiyar nan ta uruba ce ko tsabar kuɗi ne. Sannan aikin hajji ko ka biya ko a biya ma shi ma arziki ne, amma da ibada ce ta dukiya. To dama kun ga ibadar dukiya wallahi tana da wahala. Kun ga zakka, kun ga ka cire miliyan 6 ko miliyan 8 da an ka ce wanda zai biya daga baya bai taɓa ba da kuɗin ajiya ba, wallahi wani miliyan 8 ɗin ko miliyan 6 ɗin zai kalla ba girman ibada ba. Wanda wani ga neman aure yana kashe su, wal iyazu billah. Wani ga shari'a kotu zai kashe su, ya ce wallahi in dai kuɗi na magana sai na ci mutuncin wani. To Allah ya tsare. To kun ga yanzu Allah ne ya zaɓo biya maka an kai ko kai ka biya. To wannan ibada ka dibi kuɗin da ka kashe, ka dubi za ka bar iyalinka da kowa. To abin da ya kamata ka fara tunani, dama ita tafiya kamin ka fara ta kai adda ita, in ka fara ta ita adda kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-safaru qit'atu min al-azab.
Tafiya wani yanki ne na azaba, shi yasa ma ake ƙasar ake kaza, shi yasa ake tanadin guzuri. To amma a wurin ibada aikin hajji sai Allah ya ce wa tazawwad fa inna khayra zadi taqwa. Ku tanadi guzuri, kada ku je ku zama kallun alal nas, ku riƙa bara. Daga cikin ma'anar tanadin guzuri shine ciyaman da ya faɗi na kwamitin da'awa cewa kada a baka yan dala cikin envelope. Ka san kuɗi in ba su da tuli, kana iya sanya ma yan takardar ka je wanda aza takardar banza ce envelope, ko wani mai yankan aljihu ya rarume wannan guzurin naka, to shikenan kuma ka zama ma al'umma da lura. Shikenan za ga wani da girma ne yana kuka da hawaye. To amma duk da wanga guzurin in kan rasa shi matsala ne. Sai Allah ce fa inna khayra zadi taqwa. Mafificin guzuri shine guzuri irin na takawa, guzuri irin na tsoron Allah. Don haka daga cikin abin da za mu yi, mun jaddada imani ga ikhlasi, mu riƙe guzurin mu kuma yi guzurin irin guzuri irin na tsoron Allah. Idan akwai bashi, in kana da halin biya, biya, ko ka rage bashi, ko ka nemi yafiya, ko ka nemi lamuni haka dawo. Sannan ita tafiya ba lalle ba ne ka dawo, amma dai Allah ya sa mu dawo ko? Dan wani yanzu an samu ya daura mai aure cewa in ya dawo da kwana kaza za a daura, to kaga shi ba ka mai magana mutuwa. Allah ya sa mu dawo kuma ya zama yi hajji karɓaɓɓa. To kada ka ɗauka dukiyar da ka kashe ɓanna kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hajjun mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna. Aikin hajji karɓaɓɓe ba sakamakon da Allah ka bayarwa sai gidan aljanna. Biliyan 6 ko biliyan 8 ka samu gidan aljanna, ka yi hasara? Babu hasara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya aikin hajji ya yi sa aka karɓa ya dawo gida, bai mutu can ba, ya dawo lahiya, raja aka yau waladat ummu, zai dawo. Idan jaririn da mahaifiyar shi ta haife shi yau yana da zunubi, kai ma kana da zunubi. Akwai ɓarnar dukiya ga irin wannan. Wani wuri annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja falam yarfuth walam yafsuq, sai ce mi raja ka yaumi waladatu ummu. Saboda haka ba musulmi mu yi guzuri, ba zan so in tsawaita kan guzuri din ba. A banda cin amana, ka kwashe kayan mutane ko na ma'aikata ko na menene ka ce ka biya kujerar aikin hajji, ba daidai ba. Abu na farko da zan fara da shi shine ladubban zama Madina. A gurguje zan tafi. Ladubban zama Madina. A garin Madina, ku yanzu muna sa ran ya zama Madina za ku fara, da an je a sauka Madina. To ita Madina abu na farko shine garin gaba ɗaya ziyara ce kai, amma makasudin ziyarar garin abubuwa ne kamar haka. Na farko akwai masallacin da annabi ya ce masallaci na. Na biyu akwai kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ko a nan gida ziyarar kabari wanda ya dace da sunna yana tunatar da mu mutuwa, yana tunatar da mu cewa mu yi a hankali domin gobe mu ne nan. Yau an raka kasuwa ne tare da kai, gobe kai ma. To bayan wannan akwai manyan sahaban Annabi sallallahu guda biyu a gefen shi, a gefen kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar da Umar. To duka waɗannan suna cikin abin da ake so ka ziyarta. Akwai masallacin Quba, akwai masallacin Quba, sannan akwai makabartar da ake cewa makabartar Baqi'a, sannan akwai kabarin su Sayyidina Hamza wanda yake makabartar da take bakin Uhudu. Duka waɗannan wurare ana so ka ziyarce su, amma ziyara ta shari'a, ziyara irin ta ilimi. Don haka yan uwa musulmi, idan ka shiga Madina ka kimtsa, za a jagorance ku a je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan za ka shiga ka yi addu'a irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ko ya ce a yi idan za a shiga masallaci. Addu'o'in sun zo da siga daban-daban, amma ƙaranci ka ce assalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce Allah ka buɗe min ƙofofin rahamarka, sai ka shiga da kafar dama. To idan dama ta samu, ana so ka yi raka'a biyu a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
In dama ta samu a cikin rauda, inda manzon Allah ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, tsakanin gidana da mimbarina wani dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. In dama ta samu nan za ka yi raka'a biyu, in ba ta samu ba, ba wani gogoriyo da za a yi, duk inda ka samu cikin masallacin wa ke karɓa? Allah yake karɓa, sai ka yi wannan nafila raka'a biyu. To haka idan za ka fita daga masallacin, don mu ba da balas, ka yi salati karanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala as-salatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaaba fadlik. Allah ka buɗe min ƙofofin arzikinka, ƙofofi na falalarka. Wannan hukumar masallacin angoku inda kake a zahar asar magariba isha'i, wannan ita ce sunna. To shikenan, kamin ka fito masallacin an sunnanta ga maza, wato in ji wasu malamai banda mata, ziyarar kabarin nan na Annabi sallallahu da manyan manyan sahabban shi. Manzon Allah sallallahu ya ce ko abin da a sunna ka yi mai sallama, ka ce assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, amincin Allah da tsira su tabbata gare ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi sallallahu ya ce duk wanda ya yi mai wannan sallama ko ya hada da salati a daidai lokacin da ya sallama, don akwai riwaya ta zo ka hada haka, Allah ya ce Allah yana mayan mai da rai ne, ruhi ne ya mayan maka, ya karɓa maka. Kamar yanzu kai da dan uwanka musulmi ka mai sallama ya amsa ma, haka manzon Allah ya ce zai karɓa maka wannan sallama. Sai ka dan matsa ka yi irin wannan sallama ga Abubakar As-Siddiq, ka matsa kuma ka yi irin wannan sallama ga Sayyidina Umar dan Khattab. Sannan malamai suka ce baya daga cikin sunna ka tsaya wurin ka ce za ka yi addu'a a gindin kabari, baya daga cikin sunna. Kamar yadda baya daga cikin sunna Annabi sallallahu yin tawassuli da wanda a cikin kabari, kamar yadda baya cikin sunna Annabi sallallahu roƙon wanda a cikin kabari bayan ya mutu an sa cikin kabari. Wanda ake roƙo shine Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan kenan. Daga nan Alhaji zai ci gaba da tsawon kwanakin shi a Madina, ya daure ya riƙa samun jami'in sallolin farilla a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu saboda raganci sun tsaya masallacin anguwa. Shi ne ɗazu kwamishina ya gaya mana ko ciyaman cewa Annabi sallallahu ya ce wanda ya samu sallar jam'i a masallaci ne, to sai ya yi sallah wani masallaci wanda ba shi ba sallah 1000 sannan ya cimma wannan lada. Wanda kuma yi sallar jam'i a masallacin Makka, shi ko da wanda ya sallah a masallacin Madina sai ya yi raka'a 100,000 sannan zai ci mai lada. Wa ya faɗi wannan? Annabi sallallahu. Wata riwaya sai aka ce a'a, fi ma siwa dai, a wani masallaci wanda ba shi ba masallacin Annabi da ke Madina ba. To in haka ne, to don me za ka tsaya masallacin anguwa? Ku rudu, wani ma cikin ɗaki zai ta sallah. To sannan akwai ziyarar masallacin Quba, don manzon Allah yana ziyartar shi yayi sallah nafila raka'a biyu. Kuma a wani hadisi manzon Allah ya ce wanda ya je yayi tsalki daga gidan shi ya je masallacin Quba bisa abin hawa ko ƙasa ya je sallah ta nafila raka'a biyu, Annabi sallallahu alaihi ya ce an gafarta mashi dukkanin zunuban shi. To don me ba za ka yi irin wannan ziyara ba? To sannan ziyarar Baqi'a makabarta ce ta shuhada, ziyarar makabartar da take bakin Uhudu inda su kabarin su Sayyidina Hamza da sauransu, duka yadda ake ziyarar makabartu a nan gida kamar yadda suna ta karantar, haka za ka yi a wurin. Don ana samun wasu masu yaudar alhazai su ce ka ba da kuɗi sai wai za su nuna ma ga kabarin wani, ga kabarin wani. Babu inda an ka ce ko kyauta dole sai ka gane wanga kabarin wani ne, wannan na wani ne. A'a, kai masu addu'a kamar yadda ake addu'a in an ziyarci makabarta ko kaburbura. Wannan shi ne abin da ya kamata. Ina taya a gurguje ke. Sunan yan uwa musulmi, daga cikin abubuwan da ya kamata kuma mu kiyaye a cikin zamanmu a garin Madina shine wato abin da ya shafi a ziyarce-ziyarcen wuraren da ba su zama dole ba, to mu kiyaye. Akwai wuraren da ba dole ba ne, amma wasu malamai suka ce In ba da nufin ka mai da abin ibada ba, to babu laifi, tunda kana da isasshen lokaci, kila ku haɗa kuɗi ku shiga mota don ɗai yawon buɗe ido, ko zuwa kogon Hira da sauransu, waɗanda ba sa daga cikin abin da manzon Allah ya sunnanta mana mu ziyarta idan muna cikin garin Madina ko mun ziyarci garin Madina. Ina fata an fahimta. Saboda haka ya kamata mu san cewa Madina kacokan ziyara ce ga garin, ziyara ce ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ziyara ce ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da manyan sahabban shi, ziyara ce ga Masjidin Quba, ziyara ce ga Baqi'a da kuma kabarin irin su Sayyidina Hamza. Idan Alhaji ya riga ya san wannan, to ya riga ya huta. To akwai kauli cewa ana son alal aqal in har mutum ya samu daɗewa a garin Madina ya daure ya samu jam'i na aƙalla sallolin farilla, sallah fara 40. Wata falala ce mai zaman kanta. To daga ƙarshe sai a taso kuma a doko alhazai a ce a shirya za a shiga mota, sai a kawo ku miƙati. To nan ne mutum zai yi wanka ya cire irin gashin hammata, gashin mara da sauransu in akwai buƙatar yin wannan, domin yanzu zai shiga ihraminsa. Sannan ya riga ya sai ihraminsa wanda zai ɗaura ya kuma yafa. To dama bakin nan aka ce tsaya, Sheikh a Mansur Ahmad Makaranta zai ɗauke mu daga miƙati a garin Madina ya kai mu garin Makka, ya ɗora mu zuwa aikin umra ko kuma ɗawaful kudumi, har ya kai mu ranar tarwiya, ranar da za mu je mai Arafa, mu kuma ainihin a mu sauko mu zo mu yi jifa har mu je mu yi ɗawafi mu sake dawowa. Assalamu alaikum.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Shugabanni masu girma, jagoran wannan tawaga shine mai girma kwamishinan dindindin a ma'aikatar ayyukan hajji, sannan shugaba na zartarwa na hukumar Hisba ta jihar Zamfara shine mai girma a Sheikh Umar Hassan, Allah saka masa da alkhairi da ya gama jawabi yanzu. Sannan a Sheikh Al'alim Al'allama shine sarkin malamai na Mafara, manyan shugabanni watan RO na wannan hukuma ta aikin hajji da sauran mataimaka gabaki ɗaya, sannan gabaki ɗaya masu girma maniyyata na aikin hajjin bana, ina yi mana gaisuwa gabaki ɗaya ta musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya azurta mu ni'imomi waɗanda ba su da iyaka. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana ni'imomin da za mu zauna ba mu da wani aiki sai lissafin su ba za mu iya ƙididdige su ba. Da haka subhanahu wa ta'ala yake cewa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku zauna ba ku da aiki sai lissafin ni'imomin da Allah ta'ala ya yi muku ba za ku iya ƙididdige su ba. Don haka muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da yi mana ni'imomin da ba su lissafuwa, wanda wannan abin da ya haɗa mu a wannan gari domin faɗakar da juna akan wannan aiki mai girma, gagarumin aiki shi ne aikin hajji. Mun haɗu ne domin wannan aiki mai girma. To wannan haɗuwa, mu haɗu da waɗanda suke maniyyata na yin wannan aiki da waɗanda za mu faɗakar da junanmu akan wannan aiki, to ba fa ƙaramin ni'ima ba ce mu gane. Don haka ake so mahajjaci ko maniyyaci tun motsin shi ya zamo abin da a cikin zuciyar shi gode ma Allah.
Wata baiwa ce Allah ya yi maka, zaɓo ka cewa kana daga cikin waɗanda za su yi hajjin bana. To ba ƙaramar ni'ima ba ce. Ko da yaushe maniyyaci ya riƙa jin haka cikin zuciyar shi, in yana jin haka Allah kuma zai ta ƙara mashi, saboda cewa la in shakartum la azidannakum. Ka ɗauka ba kuɗinka ba ne, ba muƙaminka ba ne, a'a, zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Domin akwai da yawa duk abin da kake jin don shi ne za ka zama cikin mahajjatan bana, akwai wanda ya lunka kashi, amma kuma Allah bai rubuta shi ba cikin masu hajji bana. Don haka ka riƙa fahimtar kai maniyyaci cewa wata baiwa ce Allah ya maka. Don haka dukkan numfasa ka riƙa gode ma Allah. Don haka shi ma kanshi in an shiga aikin na aikin hajji, kamar yadda muka ji zaman Madina har aka baro, yanzu za a shiga cikin aikin hajji da umra, to ka riƙa duk numfashinka ka riƙa gode ma Allah a cikin haka. Gode ma Allah, menene za ka yi ka yi wannan aiki daidai da yadda manzon Allah ya karanta, cewa gudanar da wannan aiki yadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya karanta ba ƙaramin abu ba ne. Lokacin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam zai yi hajjin bankwana, wanda ake ce ma hajjin musulunci, ana ce da shi hajjin bankwana domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hajjin ne bankwana da al'umma musulmi gaba ɗaya, cewa zai koma ga Allah, ma'ana ya isar da saƙon Allah. Duk wata wasiya manzo Allah ya isar da ita, duk wani sako manzo Allah ya isar da shi, kafa hujja manzo Allah ya kafa hujja, shin na isar da saƙon Allah? A cikin wannan aikin hajji Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake wannan shela. Sannan kuma dokoki waɗanda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da ƙa'idodi na musulunci waɗanda ya karanta duk a cikin wannan aiki. Don haka sai ana kiran shi hajjin bankwana, kuma wasu na kiran shi hajjin musulunci. Aka ce menene dalilin kiran shi hajjin musulunci? Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 9 ga hijira ya aika Sayyidina Abubakar a matsayin amirul hajji, ya jagoranci tawagan musulmi na duniya gaba ɗaya a gudanar da aikin hajji a shekara ta 9 ga hijira. To a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da suratul Tauba, Sayyidina Abubakar ya isar da ita cewa daga bana kafiri ba zai sake aikin hajji ba. Domin a sani Sayyidina Abubakar ya yi wannan shela domin shi hajji ga dadde ne a Larabawa suna yi a jahiliya, tun da Sayyidina Ibrahim alaihi salam watan ya assasa watan aikin hajji wanda shi ma gadajje ne. To duka dai wannan suna da awar jahiliya, suna akan addinin Annabi Ibrahim ne, tare da ba su kan addinin Annabi Ibrahim. Don haka suna aikin hajji. To aikin hajjin su yadda suke haka suke yin shi, a jahiliyyance suke yi. To saboda haka ko da musulunci ya zo bai hana su ba su yi ta yi ɗin, amma lokaci zai yi da Allah zai tsabtace wannan aiki, ba wanda zai gudanar da shi sai mai tauhidi, ba wanda zai gudanar da shi sai kan ka'ida da tsafta. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudanar. To shekara ta 10 ga hijira shine hajjin bankwana kuma hajjin musulunci. An kira shi hajjin musulunci kuma yadda na ce, wato saboda a wannan shekara babu wanda ya yi hajji wanda ba musulmi ba. Dukkan mahajjatan wannan shekara gaba ɗaya muwahhidai ne, masu tauhidi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar tun daga bara ba wanda zai sake hajji kafiri ba zai sake aiki hajji ba, kuma ba wanda zai sake ɗawafi tsirara, sai mai tufafi, sai mai tsarki, sai mai tauhidi, shi zai aikin hajji. To da haka ake kiran shi hajjin bankwana. To abin da ya kawo duk wannan magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka shelanta zai yi aikin hajji, to daga ƙasashe ake ɓarkowa, kowa yana so ya zo ya yi hajji tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama don ya gaya ake aikin hajji. Domin duk abin da za a faɗa maka bai kai ka gani a aikace ba. Don haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam tun da ya fito daga Madina, watan sahabbai suka sa kyamarorinsu na ƙwaƙwale, ba irin waɗannan kyamarori na na'urori ba, kyamarori ne na ƙwaƙwale wanda sun fi kwamfuta ƙarfin Watan haddacewa da ƙarfin reserving da ƙarfin memory, musamman a ce hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari wanda ake ce ya shahara a sifa hajjin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Hadisin da na Jabir bakan damiya ne na yaya aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hajji, ya manzo Allah ya hajji. Tun da fitowar manzo Allah a gida, Jabir bin Abdullahi al-Ansari yake ba da live coverage ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk motsin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Jabiru ya ce ga yadda manzon Allah yayi, ga yadda manzon Allah ya ce, ga yadda manzon Allah yayi, ga yadda manzon Allah ya ce. Tun daga fitowarsa har aka zo miƙati, har aka yi aikin hajji gaba ɗai da aikin umra gabaki ɗaya, hadisin Jabir ya haddasu mana. To muhimmancin abin da ya sa kawo wannan, domin mu ba wannan faɗakarwa kula. In dai wasu za su taso daga wani gari su ga yaya manzon Allah ya yi aikin hajji ko zai yi aikin hajji, to wannan ya cancanta a ba da dukkan kula a jiya ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikin hajji. Domin shi aikin hajjin nan, ku kalli, ku riƙi aikin hajji daga gare ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyukan gabaki ɗaya yana akan abin hawa saboda wanda yake nesa ya hango shi, alaihi salatu wassalam. Don haka ne na so cewa ɗan kawo wani lecture stand domin mu yi amfani da shi, na nesa ya jiya manzon Allah ya yi, ya manzon Allah ya ce, da manzon Allah ya zo wuri kaza ya aka yi, da manzon Allah ya zo wuri kaza ya aka yi. Wannan a gurguje kenan. Wannan aiki yana da kyau mutum ya san kafin ka shiga. Ɗazu muka gama ji, bai halatta ga mutum ya aikata aiki sai ya san menene hukuncin Allah akan aikin, menene hukuncin Allah akan aikin. Don haka ya zama wajibi ga maniyyata su san menene matsayin shi kanshi aikin hajji. Bancin aikin hajji, wani tanadi Allah ya yi ma aikin hajji, wani tanadi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma aikin hajji. In ka san haka, to za ka san girman aikin hajji kuma ka ƙara ɗamara. In ka yi ɗamara ɗazu, za ka ƙara ɗamara domin girman aikin hajji. Kuma kamar yadda mai jawabi da ya gabata, Allah saka mishi da alkhairi, yake magana, kada mahajjata kuma niyyata su ga zunzurutu ko girma ko yawan kuɗin da suka tushe don su yi aikin hajji. Duka duka wannan kuɗi da suka tushe, in za a tahi irin low cost, bai wuce sai two bedroom flat ba, miliyan 6 da wani abu. Amma ai sakamakon wannan aikin da za ka yi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka gidan aljanna da dukkan jin daɗin da tunaninka bai taɓa baka ba. Yanzu don Allah, in kana ganin girman aljanna da abin da Allah ta'ala ya tanada cikin aljanna, kana ganin girman miliyan 6 ko miliyan 8, miliyan 6, miliyan 8, yanzu ka gama ji a aure sai mutum ya kashe su tsakanin lehe da bukukuwa. To amma wannan zai samu maka yadda Allah ya samu maka aljanna. Duka za mu ci idan lokaci ya bamu. Shi kan shi aikin hajjin nan, a Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta shi a cikin Alqur'ani, yana faɗa mana, yana cewa: "Walillahi 'ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila." Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora, ya wajabta ga mutane hajjatar ɗakin Allah mai alfarma ga wanda ya samu iko, ya samu iko. A sunna, in muka koma a sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce an gina musulunci akan shika-shikai guda biyar: shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne, tsayi da sallah, da ba da zakka, da azumin watan Ramadana, da hajjatar ɗakin Allah mai alfarma. Hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hadisin Bukhari, hadisin Muslim, ya tabbatar mana da aikin hajji rukuni ne, rukuni ne daga cikin rukunin addinin musulunci. Ma'ana wasu filas ne, turaku ne da aka ɗora ginin musulunci a kansu. Don haka mu san girman Wannan ibada kafin mu shiga a ciki. Sannan Imam Muslim ya rawaita daga Abu Huraira, idan Allah tabbata gare shi, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana huɗuba, yana cewa: ya ku mutane, qad faradallahu alaikum alhajj fa hujju. Allah ta'ala ya farlanta muku aikin hajji, kowa ya tashi ya ƙoƙari ya hajji. Sai wani mutum ya ce: ya Rasulullahi, ko wata shekara, ko wata shekara? Manzo Allah ya shiru. Sai da ya ce: ya Rasulullahi, ko wata shekara har sau uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: law qultu na'am la wajabat. Da na ce na'am, da ya zama duk shekara kuwa sai ya je aiki hajji ne yana da dama. Sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce: marra ɗaya dai, marra ɗaya dai. Don haka duk abin da ba ku ji na ambata muku ba, ku ƙyale ne, kada ku tono wannan hadisi. Zaruni ma taraktukum alhadith, hadisi yana da tsawo. Don haka al'umma gaba ɗaya ta musulmi ta haɗu akan wajabcin hajji ga wanda duk ke da watan iko sau ɗaya a rayuwa, umra ma sau ɗaya a rayuwa. Wannan aiki, kamar yadda na ce, yana da kyau mu san fadalar shi, domin in muna ganin girman fadalar shi, ba mu ganin yawan kuɗin da aka kashe a cikin aikin haji. Fadalar aikin haji, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka rawaita daga Abu Huraira, an tambayi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam: ayyul a'mali afdalu ya Rasulullah? Shin duk cikin ayyukan musulunci menene yafi ya Rasulullah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: imanu billahi wa rasulihi, yin imani da Allah da manzon Allah. Sahabbai suka ce: summa maza? Sannan me ke bi ma imanu billahi wa rasulih? Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce: hajjun mabrurun, hajji kubutacce wanda aka tsaya aka yi shi bisa ga karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma aka tsaya aka kare shi da matakan tsaro, kada a yi abun da zai ruguza shi ko kuma a yi abun da zai tauye ladar shi. Aka ce shi ne hajjun mabrurun, hajji wanda yake kubutacce. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Bukhari da Muslim suka rawaita. Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce: ya Rasulullahi, muna ganin jihadi shine mafi girman ayyuka, muna ganin jihadi shine mafi girman ayyuka, ba za mu yi hajji ba, za mu yi jihadi ba, mu ɗauki takobi mu je fagen daga? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce: afdalu min al-jihadi hajjun mabrurun. Ko kin san abin da yafi jihadi? Hajji mabruri, wanda ya kuɓuta daga abin da aka hana, wanda ya kuɓuta gabarin abin da zai tauye ladan shi, wanda ya kuɓuta gabarin abin da zai ruguza shi, shine hajjun mabrur. Wannan hadisi na da aka rawaita daga Ummu Aisha, Bukhari ya rawaice shi. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa: al-umratu ila al-umrati kaffaratu lima bainahuma. Umra tsakanin umra da umra, dukkan abin da mutum ya aikata na laifi Allah ya yafi. Yanzu wannan in mutum na gani haka zai ga yawan kuɗi? Zai ga yawan kuɗi ba. Girman fadalar Ubangiji zai ta gani. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: al-umratu ila al-umrati kafaratu lima bainahuma wal hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Watan shi hajji mabruri ya fi ƙarfin a ce in kayi kaza, in kayi za a baka lada dubu kaza, ɗari kaza, dubu kaza, miliyan kaza, duk an wuce nan. Laisa lahu jaza'un illa aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai da sakamako sai aljanna. Don haka hajji yana da fadala da yawa wanda ba fadalar za mu tsaya a kan shi ba. Akwai muga shi hajjin yaya yake gaba gaba, sannan kuma kowace gaba menene matsayinta a aikin. Gaba gaba, wannan gaban matsayinta kaza ne, wannan matsayinta kaza ne. Amma dai daga cikin watan ayyuka ko fadla na aikin haji, watan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadi tanadi babba, kuma Allah ta'ala na alfahari da mahajjaci. Kai yanzu duk yadda kare da kanka, za a kai wata rana kana cikin tufafin nan, ka ɗaura zani, ka yafa yafe, kun fita Arafa, Allah ta'ala zai riƙa ce ma mala'iku, mala'iku ba, ba mutane ƴan uwanku ba, ba ƴan uwanku ba, mala'iku waɗanda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Su mala'iku ba su sabon Allah, duk abin da Allah ya umurce su shi suke aikatawa.
To su Allah ke wa alfahari da mahajjata ce ga bayina na kuɗi su. Ga sunan sun hito sun yi biɗi-biɗi da ƙura, ba abin da suke nema sai yadda ta, ba abin da ya rabo su da ƙasarsu da garuruwansu sai neman yadda ta. Ku shaida na gafarta musu gaba ke ɗaya. Wannan ya isa girma da daraja mai mahajjaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abdullahi ibn Abbas, cewa yana cikin waɗanda ke da garantin addu'a. Akwai wasu addu'o'i guda biyar, manzo Allah ya ce in an yi su ba a mai da su. Addu'o'i guda biyar, khamsu da'awatin la turad. Da'awatul haji hatta yasdura. Mahajjaci tun daga lokacin da ya fita ya niyyanci aikin haji har ya dawo, duk abin da ya roƙi Allah ya kyautata tsakanin shi da Allah, Allah ya karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, ya ce haka nan mai yaƙi in ya fita yaƙi saboda Allah, ɗaukaka kalmar Allah, shi ma in ya ɗaga hannu ya addu'a ba a maiwa. Suna dai da yawa, su biyar ne, to mahajjaci na ciki. Sannan hadisin watan Sa'id ibn Jubair daga Abdullah ibn Abbas, watan abin da ake so, ana so mahajjaci ya yawaita yin addu'a, sannan kuma ya yawaita yi ma 'yan uwa addu'a da ba su samu tafiya ba. Ana son kuma ka roƙi addu'a daga maniyyaci. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafi girman halitta, zai roƙi addu'a a wajen wani mahajjaci, kaga duk wanda ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallam macancanci ne da ya roƙi addu'ar mahajjaci, domin yana da wani kusanci da Allah. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kusanci da Allah a cikin halitta, amma tare da haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce: "La tansana min du'aik aw ashrikna fi du'aik." Wannan hadisin Abu Dharr al-Harawi ne, yana daga cikin watan falala da darajojin watan mahajjaci. Shi hajjin nan, kamar da ake bayani, yana da sharuɗa, yana da watan sharuɗan wajabci. Akwai waɗanda suke wajibai ne, dole ne an ittifaki akan sharuɗa ne na wajabci ga mahajjaci. Sharuɗan wajabcin aikin hajji wajen a'imma al-arba'a shine musulunci. Ba kowa zai yi hajji ba Allah ya karɓa sai musulmi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga yau shekara ta 9 ga hijirar nan ba wanda zai sake aiki hajji sai musulmi, sai mai imani. Don haka musulunci, hurriya, iya wuce. Wannan ana maganan sharuɗan wajabci, wane ne aikin hajji ya kama? Musulmi, ɗa ba bawa ba, mukallafi, baligi mai hankali, wanda ke da dama, yana da iko na aljihu ya biya kujera, yana da iko na lafiya ya tafi, ta kowane hali ake zuwa, to shi ke da istida'a. Sannan azzaduwar rahila, ga guzuri, ga abin hawa, shi ne aka fassara kuma fassara Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, azzaduwar rahila. Saboda haka wannan shi ne a sharuɗan wajen ake hajji. Rukunan hajji, hajji na da rukunai. Abinda malamai ke cewa rukuni, abin da in an rasa ɗaya daga ciki hajjin ya wargaje, babu shi, shi ake ce rukuni. Ba ta yadda za a yi wata dubara ko wata hikima a tarbo shi. A'a, in an rasa ɗaya daga ciki to shi ake ce rukuni. Domin akwai rukunai, akwai wajibai. Su rukuni shine wanda da an rasa shi an rasa aikin hajji. Amma wajibi, in shari'a ta ce wannan abun wajibi ne aikin haji, a to shi akwai tanadin shari'a. In an rasa wannan to akwai alternative, ma'ana abin da za a yi ya cike giɓin. Kamar a ce an rasa abu kaza, sai a ce to za a ba da hadaya. In an rasa abu kaza, za a ba da jini. To waɗannan wajibai kenan. Amma rukunai su ne abubuwan da in an rasa su an rasa aikin hajji gabaki ɗaya. Rukunai ba a ɗora su da jini. Na farko dai niyya, shi ne harama, wanda insha Allah da shi za mu fara wajen yin hajji da umra a aikace. Niyya shi ake ce ma ihrami. Lokacin da za mu zo Muzdal, za a zo a Zulhulaifa a nan Madina, an gamo zaman Madina, za a zo Zulhulaifa, miƙatin mutanen Madina, kuma nan ne manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ɗauki harama. Don haka yana ɗaya daga cikin abin da nake ƙara taya maniyyata murna, banci shi aikin hajji, Duk wanda Allah ya sa ya je direct zuwa Madina, ya sauka Madina, domin mu ba Zulhulaifa ne miƙatin ba, muna da miƙatin mu a shar'ance, amma wucewan mu Madina yanzu ta sa dole mu ɗauko harama daga miƙatin mutanen Madina, shine miƙatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ai kaga wata fadala ce a ce ka ɗauko hajji ko umra inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki hajji ko umra, wanda da ba zarcewa Madina ba ne, a akwai inda aka ce za ka ɗauko ko Juhfa ko Yalamlam ko Qarnul Manazil da sauransu dai, duka inda aka shata mutanen yankuna na duniya za su ɗauki harama a miƙatotinsu. To wanda ya wuce Madina shi direct zai ɗauko harama ne daga miƙatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A gurguje sai tsayuwar Arfa. Muna lissafin rukunai ne don a san girman su, a san kuma in an rasa ɗaya daga ciki ba ta yadda za a taro aikin hajji ya wargaje. Tsayuwar Arfa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alhajju Arfa. Ai ita Arfa ma ka ci kuma ita ce aikin hajji, ji manzon Allah. Ita Arfa girmanta da matsayinta da kason da ta ɗauka a aikin haji, to kusan a ce ma ita ce aikin haji. Da haka manzon Allah ya ce alhajju Arfa. Sannan na uku, tawaful ifada. Tawaful ifada shine wanda za mu ci in mun koro a aikin hajjin a aikace, za mu ji yaushe ake tawaful ifada. Shine tawaful ifada wanda ake yi 10 watan ga wata, ran sallah kenan. Ran sallah yana daga cikin ayyukan ran sallah. Wasu sa'i bai safa wal marwa, sannan tsayuwa, sannan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Duwatsu ne guda biyu, kamar yadda aka sha ji a bita da ake yi. Duwatsu ne guda biyu, tarihinsu watan Hajar, kuyangar Annabi Ibrahim alaihi salamu, wadda Annabi Ibrahim ya zo ya aje ta da umarnin Allah tare da ɗanta Annabi Ismailu a wurin. A lokacin babu garin Makka fa gaba ɗaya. Ya ce inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. Har ya zuwa ƙarshe Annabi Ibrahim na addu'a ga iyalin shi da ya aje a to abin da ya aje musu na guzuri ya ƙare. To sai aka zo ta yi ta nema, ta yi ta nema, ba ruwa, ga ɗanta ƙarami Annabi Ismailu ba abin da zai ci, ba abin da zai sha. Shine ta riƙa hawan wasu duwatsu, ɗaya ana ce da shi Safa, ɗaya ana ce da shi Marwa, ta gani ko za ta hango wani mutum a nesa wanda za ta nemi abin da take nema a wajen shi. Ta hau, ba ta hango kowa ba, sai ta sauko, ta tattaka, ta tattaka, ta je can shi kuma Marwa kenan, ta tattaka ta hau, ko za ta hango wani shi ma ta sauka. To wannan hawa da take da sauka, ta hau Safa, ta gangara, ta hau Marwa, ta sauko, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi cikin aikin musulunci, aikin haji. Ya ce inna safa wal marwata min sha'irillah. Wannan aiki da wannan boyan Allah ta yi, matar annabin Allah, mahaifiyar annabin Allah Annabi Ismailu, Allah ya zaɓi wannan tattakawar tata aiki ne, ta zama ibada ga dadda. Don haka wannan sa'ayin Safa da Marwa da muke yi, Allah ya gada mana da shi daga Annabi Ibrahim, daga kuma matarsa. To hawa wannan dutsen shi ma na Safa, a hau Marwa, a sauko, kamar yadda za mu ji insha Allah can gaba yaya ake yin sa'ayi din. To wannan dai su ne rukunai. Kamar yadda aka yi bayani, miƙatoci wurin ɗauka harami na duniya, kowane yanki da inda shari'a ta tanadar masa inda ake ɗaukar harami. To mu dai yanzu abin da ke gabanmu Madina ita ce gabanmu. Don haka miƙatin yanzu wanda daga Najeriya direct ya tasamma Madina, to in ya gama zaman Madina da fadalan nan duk ya kwaso ta sosai yadda Allah ya samu, saboda numfashi cikin Madina arziki. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana ta faɗin fadalan Madina da girman Madina. Dukkan imani gaba ɗaya ya kaɗan ɗale ya komo Madina, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da girman Madina. To wannan duka an samu wannan fadla, sai a taho miƙati shine Zulhulaifa. Zulhulaifa za a fito garin Madina kaɗan za a cin wannan miƙati. To a nan ne aka ce ana son yanzu misali yawancinmu gaba ɗai za mu yi tamattu'i ne. Shi aikin haji Niyya ta aikin hajji yana da kashi uku, wasu su ce kashi huɗu. Na farko dai nau'in tamattu'i, na biyu ifradi, na uku wata shine kirani. Kirani wanda su ne guda uku matabbata nau'o'an nusuk, nau'o'an aikin hajji. Tamattu'i shine mutum yayi umra a cikin ashhurul hajji, watannin hajji. Dama watannin hajji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, hajji watanni ne sanannu, Shawwal, Zulqa'da, ashr Zulhijjati ko kuma Zulhijjati kullu. Wasu su ce 10 ga Zulhijja, wasu su ce a'a, Zulhijjan ne dukkan shi gabaki ɗaya yana cikin ashhurul hajji. To mu ɗauka kaga in mutum yayi umra a cikin ashhurul hajji, watannin hajji, kuma yayi hajji bai dawo ƙasarsu ba, yayi hajji, domin in ya gama umra ai zai warwaru. In ya warwaru, ma'ana warwaruwa, tufafin nan da ya cire waɗanda ya sa da zai yi harama, ya sa izari, ya sa rida'i, bai kaza bai kaza, kamar yadda za mu ci. To yana kammala umra da yin aski ko saisaye, to ya gama umra fa, sai ya ce cire waɗannan kaya, ya maido da kayan shi na gida, ya yi ta jira ko kwana nawa ne sai ranar tarwiya 8 ga wata, 8 ga wata ran da za a fita Mina, to sannan zai dawo, ran nan ko za a dashi aikin hajji. To ɗan wannan jin daɗin da ya yi, ai kaga ya cire kaya da ya gama umra, ya cire kaya, ya zo ya yi abubuwan da ba a yi duka, bai sa turare, yanzu ya dawo zai sa turaren shi, bai kaza, yanzu ya dawo duk an halatta mishi ya yi. To ɗan wannan jin daɗin da ya tsakanin wannan umra zuwa aikin haji, to shine ya ja a kira shi mai tamattu'i. To kaji wannan, to yawancin mu duka za mu yi tamattu'i ne. Don haka bayanin da zai gudana, za mu fara gabatar da umra. In aka gabatar da umra inda ta ƙare, to sai mu dasa kuma aikin hajji. Na farko da ita umra tana da rukunai guda uku, rukunai guda uku, kuma duk rukunanta gabaki ɗaya watan rukunan aikin hajji ne. Hajji ta ɗara ta da ɗaya ne, shine tsayuwar Arfa. A umra ba Arfa, ba tsayuwar Arfa, amma akwai harama. Harama shine ɗaukan niyya. To yanzu mun zo Zulhulaifa, an zo cikin motoci a daidai Zulhulaifa. Kafin a zo Zulhulaifa, abin da ake so ga wanda zai harama da hajji, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tanadi ya ɗan kau da duk wata ƙazanta daga jikinsa. Menene ƙazanta? Ya ɗan aske ko tuce watan gashin hammata da na mara, a aske gashin mara, a yanke akaifa, a ɗan yi saisaye kaɗan ba da yawa ba misali, da wani duk abin da zai zama ƙazanta ga jiki wanda shari'a take kiran shi tafaf, to a gusar da shi, a kaifa, a ɗan tuge gashin hamata, a aske gashin mara, duka wannan suna na bisa sun ta tanadi haka. Wannan za ka yi shi ne a Madina, don ba za ka samu damar yin shi haka ba in an je Zulhulaifa. Cikin garin Madina za ka yi haka. In kuma akwai lokaci ko kuma baka yi a Madina ba, to dama ita Zulhulaifa wajen Madina, da an fito garin Madina Zulhulaifa na, to za ka yi wannan, yana daga cikin suna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a yi wanka. Wannan wanka za a yi shi ne don ɗaukar harama. Ka tanadi tufafinka guda biyu, zani wanda za a ɗaura a ƙugu da kuma mayafi da za a ɗaura a kafaɗa. Wannan su ne tufafin mai aikin haji, mai harama da haji da harama da umra. Wannan a namiji kenan. Amma a wajen mata babu wani ƙayyadadden tufafin da za a ce sai shi za su yi harama da shi. A tufafin su ne da suka saba amfani da shi a gida, to shi za su yi harama cikin shi. Iya kawai dokokin da suka hausu, to su za a yi musu bayani. Ba a rufe watan hannuwa, ba a rufe fuska, mata kenan. Amma su kuma maza to za su kula. Idan mutum aka zo wannan wanka, da maza da mata duk za su yi wankan harama da aikin umra, da maza da mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci abin da dalilin haka Asma'u, sai sayyidatuna Asma bintu Umais, an zo daidai watan Zulhulaifa sai ta haihu. Tana haihuwa Zulhulaifa, Kaga wanda ta haihu kaga tana jini kenan. To ya maganar wannan ibada? Sayyidina Abubakar ya ce wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, ga abin da Asma'u take ciki, ta haihu, ga abin take ciki, kuma ya sha'anin jini, ya sha'anin ɗauka harama, yanzu tana yi ɗauka harama. Manzo Allah ya ce ba komi, abin da za ta yi, ta je ta samu abin da take amfani da shi in tana al'ada wanda ke kare ta daga jini, sai ta sa shi ta yi amfani da shi, ko fat ne ko menene, sai ta yi amfani da shi, sai ta yi wanka. In ta yi wanka sai ta yi harama kamar kowane mahajjaci. To don haka kafin mu wuce nan, mata ko da an zo Zulhulaifa akwai al'ada, lallai a kula, zaman tana al'ada ba zai hana ta harama da aikin hajji ba ko da aikin umra ba. Tana nan in tana ciki din, duk yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta haka za ta yi, sai ta sa abin da take kare kanta daga jini, kyalle ne, auduga ne, ko mene da take amfani da shi, shi za ta yi amfani da shi, sannan ta yi wanka. To wannan shine sunnan wankan mai harama da umra ko da hajji. To aka yi wannan wanka, sannan watan za a ɗauko ɗin tufafi guda biyu, an yi alwala, za a ɗauko ɗin tufafi izari a ɗaura, sannan a ɗauko mayafi a yafa ga kafaɗa. To wannan an yi alwala, in ko wajen wanka kai alwalaka ko bayan ka fito daga bayan ɗaki kai alwalaka, to yanzu ba abin da za a yi sai a je masallaci, akwai masallaci nan miƙati, to nan za a yi nafila raka'a biyu. Ya kai nafila raka'a biyu ita ce nafilar yin harama da aikin umra ko da aikin hajji, domin sunna ta tanadi ana yin harama ne bayan gabatar da nafila. Malamai suka ce idan kuma ya zamo cewa ko da aka zo daidai sallar farilla ta kama, kamar an zo miƙati lokacin azahar, to yin azahar, farillar nan ta azahar ta tsaya matsayin sallar da za a yi wadda za a yi harama bayan ta. To wannan kenan. In kuma ba lokacin farilla ba ne sai a yi nafila. To aka yi nafila, to sannan sai a shiga motoci. Da an shiga motoci, to a wannan lokacin ne za a yi harama da abin da za a yi, domin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam daban-daban sun tabbatar. Daga ciki akwai hadisin Jabir, akwai hadisin Abdullahi dan Umar da sauransu, sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai harama da hajji ko da umra sai ya hau abin hawan shi ya yi balance, ya daidaita, hatta stawa ala rahilatihi. A wani lafazi ya ce hatta stawat bihi rahilatuhu, sai ita abin hawa ta daidaita. Wani kuma hadisin ya ce ai sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya hau wani tudu, tudu na nan akan watan anan musda a anan Zulhulaifa. To manzo Allah sallallahu alaihi ya hau nan, to lokacin zai yi harama. Menene ake ce ma harama? Niyyar za ka yi aikin umra, kamar yanzu abinda muke magana umra ce. To lokacin za a yi niyya, labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umratan. Tunda umra ce sai ce labbaik Allahumma umratan, ya Ubangiji na yi niyyar yin umra, Allah ka karɓa mani, Allah ka karɓa mani. Abinda ake so mai aiki kullum yana yi yana roƙo Allah. Gado ne daga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim Allah ya umarce shi yayi ya gina ɗakin Allah, Ka'aba kenan, wanda za mu je a yi ɗawafi insha Allah. To ya ƙare ba, amma kuma yana rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana. Da umarnin Allah fa yake yi, amma yana roƙon Allah ya karɓa, ba yi din ba, karɓa. Allah yana son bawa ya zambe tadarru'i, yana kankan da kanshi, Allah ya karɓa. To sai Allah ya karɓa. To wannan a lokacin da ya fara ya yi labbaik Allahumma umratan, Allah na yi niyyar yin umra. To daga nan fa da motar nan ta ɗan ja, an sa giyawan hatta tamba isa bihi rahilatu. Kaga mu yanzu ba kan abin hawa za mu yi ba, kan taguwa za mu yi ba, irin yadda manzo Allah ya kan taguwa. A yanzu cikin bus za mu yi. To wannan bus din sai mu kwatanta ta taguwan nan ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau, sai da ta dan ja kaɗan haka ta fara takawa, sai manzo Allah ya yi niyya labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan. Annabi sallallahu alaihi wasallam hajjan ne. To saboda haka daga nan za a fara talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk La sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kaga in ka diba ita wannan labbaik Allahumma labbaik, babu abin da take karantawa illa tsintsar tauhidi, ɗayan ta Allah, ɗayan ta Allah. Babu wani aiki da za a yi face ruhin aikin ɗayan ta Allah. Kowane aiki za a yi na ibada, ruhin aikin shi aikin gaba gangan jiki ne. To menene ruhin shi? Tauhidi, ɗayan ta Allah. Ka san sai da ruhi jiki zai yi motsi. Don haka menene farko bayan ainiya? Ɗayan ta Ubangiji, kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Labbaik ya Ubangiji, amsawarka, amsawa ɗaya fa ta yi kaɗan ga Ubangiji, sai dai biyu. Ya Ubangiji, ka kira mu mun amsa, amsawa ɗaya a'a, labbaik Allahumma labbaik. Abinda yasa malamai suka ce labbaika, wai amsawa biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala matsayin shi da girman shi sai dai amsa mishi sau biyu. Ai umarnin Allah ne aka karɓa, wa azzin fin nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir. Ai Allah ne ya ce Annabi Ibrahim ya kira mutane su zo su yi aikin hajji. To kai Allah ya zaɓo ka cikin waɗanda suka amsa kiran Allah na aikin hajji. To shi yasa kake labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ya Ubangiji, amsawarka baka da abokin tarayya, amsawarka bayan amsawarka, kai kadai kake baka da abokin tarayya, kai kadai kake baka da abokin tarayya, amsawarka ya Ubangiji. To wannan talbiya ita ake so, wajibi ce, wajibi ce, amma ba ana nufin wajibi ba in an yi non stop ba a tsayawa. A'a, ana yi ana hutawa, ana yi ana hutawa. Kuma sunna ta gudana duk lokacin da aka haɗu da ayari, kun haɗu da wasu bus, su ma sun taso, kuna haɗuwa, haɗuwar ku da su ta tuna muku abin da ake ciki. Da kun haɗu da ayari, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. In an ɗan bacci ya ɗan ɗauka ko cikin mota haka, to da an farko abin da za a dawo da shi talbiyyar da za a dawo da ita. Haka in an ɗan manci an gafala, abin da za a dawo da shi talbiya. Ana so a ci gaba da haka har a kai Makka. Ana zuwa garin Makka ba za a yanke talbiya ba har a isa masallaci. Wasu malamai suka ce da an isa masallaci harami za a yanke talbiya. Wasu suka ce ba a yanke ma sai ya ga ɗaki da idon shi, ya hango Ka'aba. Da ya hango Ka'aba to zai tsaya. Shiga cikin masallaci kamar yadda muka ji ɗazu an yi mana bayani, sunna ce kowane masallaci, balle waɗannan masallatai masu alfarma. Allahumma inni a'udhu, watan ina neman tsari gare ka ya Ubangiji. Yace ina neman tsari gare ka ya Ubangiji, bi ismikal azim, da sunanka mai girma, wa wajhikal karim, da zatinka mai girma, wa sultanikal qadim, da mulkinka da daɗe mara farko. Ya Ubangiji, ka kare ni, ka kiyaye ni daga sharrin shaitan. Allahumma ftah li abwaab rahmatika, Allah ka buɗa mani ƙofofin rahmatka. Wannan ita ce addu'ar da za a yi in za a shiga masallacin harami. To ana ganin kuma ɗakin Ka'aba, to za a tsaya daga talbiya. To yanzu abin da za a yi kawai za a tasan ɗaki. Yanzu an yi rukuni ɗaya, shine harama, rukuni ɗaya kenan. To yanzu da an tafi kuma an ga Ka'aba, yanzu magana aiwatar da rukuni na biyu na umra kenan. Ana zuwa akwai inda ake fara ɗawafin umra. Yanzu za a yi ɗawafi na umra. Ɗawafin na umra rukuni ne. To wannan yana da wurin da ake fara shi a daidai kusur wannan inda Hajarul Aswad yake. To a nan inda mata bayar a matsa kusa da shi, a sumbance shi, a yi addu'a, kamar da ɗaki hagunka. To daga nan za a fara ɗawafi. Za ka sanya ɗaki hagunka, ba damanka ba, hagunka. Kai da kanka za ka san ka tafi, za ka ga direction ɗin mutane. Za ka aje ɗaki a hagunka ne daidai wannan kusurwar. To daga nan za ka fara ɗawafi. Ɗawafi addu'o'i ne da zikirora, ana talbiya a ciki, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Kuma akwai sunna abin da ake so, ana son sassaka.
Shi ɗawafi shuɗi bakwai ne, zagayen ɗakin Allah Ka'aba kenan sau bakwai shine ɗawafi. To wannan shuɗi na uku ana son yin sassaka, shine na farko. Shuɗi uku na farko ana son sassaka. Dalili a gurguje, duk da ba lokaci, dalilin wannan, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi umra, umratul qada'i a Hudaybiya, manzo Allah ya zo yayi umra, kafiran Makka ba su bari ya shiga ba, aka yi alƙawari sai da shekara ta zagayo manzo Allah ya taho. To da ya taho sai mushrikan Laraba suka riƙa tsegumi, aka taho ana kallon su, duk da dama ƴan Makka ne, manzo Allah da sauran sahabbai da suka hijira ƴan Makka ne. Sai aka taho aka yi dandazo aka yi layi ana kallon su, da Allah ya wasu sun tafi ƙauye duk sun rame, ba wanda adda kuzari, ba wanda adda kuzari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu duk wanda zai yi, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ware damtsansa wajen lage ɗin nan, sai ware damtsansa wato na dama don a ga cewa suna da ƙoshin lahiya ba su rame ba. Manzo Allah ya ce kuma mu yi sassaka su gani cewa lalle da kuzarin mu lahiya nan muke. Shirka ce da kafirci ta sa suke ganin mu haka, amma mu lafiya nan muke da kuzarin mu. Don haka sai aka shar'anta yin sassaka ga shuɗi uku na farko. Ana shuɗi na uku na farko kuma ana barin sassakan ne daga nan inda ka fara, kamar wannan stand ɗin shine Ka'aba, kaga za ka ga yana da kusurwa uku. To wannan za a ɗauka kamar shine inda Hajarul Aswad yake, daga nan za a fara ɗawafi. To in an fara za a zo wannan kusurwar, za a zo wannan kusurwar. To tsakanin nan zuwa nan aka ce to ana barin sassaka. Haka yake a Bukhari, ana barin sassaka. Aka ce abin da yasa saboda can saiti da Mizabur Rahmati a wancan lokacin mushrikan Laraba suka tsaya suna kallon Annabi da sahabbai. To saboda in an zo nan niya ɗaki ya kare ba su ganin su, sai aka ce ba su zai sassaka ba. To aka ce ana barin sassakan daga nan zuwa watan Hajarul Aswad, wannan sassaka dai har shuɗi uku. To sannan haka za a ci gaba da yi har shuɗi bakwai. Ana yi in an gama shuɗi bakwai, inda aka fara na za a ƙare. Kuma kana ƙoƙari da lissafi sosai don kada ka yi rafkanuwa, kada ka yi shida a matsayin bakwai. In ka yi shida a matsayin bakwai babu ɗawafi, in babu ɗawafi ba umra. Don haka nan ka tabbatar da ka natsu sosai kai Alhaji, ka yi lissafi, ka samu wani abun lissafi wanda za ka riƙe lissafi da shi domin adadin nan bakwai ya cika cik. Kana gama adadin nan bakwai, to za a zo Muƙamu Ibrahim. Muƙamu Ibrahim na Annabi sallallahu alaihi wasallam da umarnin Allah, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Nan za a zo a yi raka'ata dawafi. Raka'ata dawafi din na rak'o'i biyu na dawafi, malamai na lissafin su kamar matsayin sallama ne a sallah. Yanzu wanda bai sallame ba ya hita sallah? Bai hita sallah ba. Don haka wa'annan nafiloli guda biyu kaman watan kaman sallama ne. To ƴan uwa, in ba a samu dama ba a Maqamu Ibrahim, shari'a saboda addinin musulunci sauƙi ne. Addinin musulunci sauƙi ne, ko ina a cikin masallaci kana iya raka ta dawafi. To yan ƙare, kaga an samu rukuni ɗaya na umra, biyu kenan ko? Mun samu rukuni na biyu, ga can ihrami da muka ɗauko a miƙati, niyya, sannan na biyu ɗawafi na umra, biyu kenan ko? To sannan a je a sha Zamzam idan akwai dama, sannan a gangara sai Safa inda muka yi magana ɗazu ɗin nan, sannan za a fara da Safa. Haka manzo Allah ya ce nabda'u bima bada Allahu bihi, za mu fara da abin da Allah ya fara ambato. Me Allah ya fara ambato? Inna safa wal marwata min sha'irillah. Safa da Marwa suna daga cikin alamomin addinin Allah. Kuma ana so dan uwa mahajjaci maniyaci kana aikin nan da ikhlasi da huluri. Ma'anar huluri, ka halarto girman Ubangiji cikin zuciyarka, ka aje Najeriya gehe, ka aje gida gehe, a'a, kana munajati da Allah ne a cikin wannan ibada. Ya zama wannan ibada da kake fuskanta da jikinka da zuciyarka da tunaninka da komi yana nan gurin. To lokacin kana da bambanci da wanda yana dawafi amma business ɗin shi a Gusau yake tunani, yana dawafi amma aikin shi a ofis yake tunani. A'a, ba ɗaya kuke ba a wajen Allah ko a lada.
Don haka a tsarkake aiki, daga nan aje a yi Safa. Shi sa'ayin Safa da Marwa shi ma idan za a fara, za a tsaya daidai kan Safa, za ka ga akwai taga haka ko ƙofa, wani passage haka. To za ka hango da yake hango icen turaren nan, haka za ka riƙa hango Ka'aba daga inda ake sa'ayi. To in ka hango wannan ɗaki na Ka'aba daga inda ake sa'ayi, to za ka ci gaba da addu'o'i, za ka ci gaba da addu'o'i saboda yanayi da lokaci. Sai ka gangara kana zikiri da talbiya, dukkan abin da ya sauka na zikiri. Wasu malamai sun ce haka karatu Alƙur'ani in kana iya yi za ka iya yi, amma kuma sun ce a'a, tsayawa ga abin da riwaya ta riwaito askaru waɗanda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi a wannan wuri, to shi ya fi lada. Ba wancan yin Alƙur'ani, yin karatu, ya karanta Alƙur'ani ba wai ba halal ba ne, a'a, shi dai azkarun ya fi lada. Don haka za a tafi in kai shi bambancin ɗawafi da sa'ayi, bambancin ɗawafi da sa'ayi. Sa'ayi watan in ka taso daga Safa za ka tafi Marwa, kana isa Marwa ka hau dutsen Marwa shi ma, to yanzu wannan tasowa ɗaya kenan. To kuma za ka gangaro ga wurin kewayowa kamar U-turn ne za a yi, sai a yi. To kuma daga kaga ka taso kenan daga Marwa za ka dawo Safa, shi ma dawowa shuɗi ne, kana lissafa ka yi biyu kenan. Daga Safa ka tafi Marwa, uku kenan. Daga Marwa ka zo Safa, huɗu kenan. Daga Safa ka koma Marwa, biyar kenan. Daga Marwa ka zo Safa, shida kenan. Daga Safa ka tafi Marwa, bakwai kenan. Ka fara da Safa, ka ƙare da Marwa. To wannan an gama sa'ayi kenan. Abinda nake so in ɗan ƙara nabbahar da mu, sharaɗi ne dole ɗawafi da muka wuce sai da alwala. Sharaɗi ne, wanda ya yi ba alwala bai da ɗawafi. In ma alwala kana ciki shuɗi na shida sai ta kare, shi ke nan magana ta koma sabuwa, sai ka tai kayo alwala ka dawo sannan ka da shi sabon ɗawafi. Amma in sallar farilla ce kana cikin yi sai aka tada sallar farilla a harami, to za ka tsaya kai ma za a yi sallar tare da kai, amma duk inda kake nan gurin za ka ci gaba da ɗawafinka. Kuma wanda kai wancan bai lalace ba, wanda kai bai lalace ba, ɗora za ka yi, ci gaba za ka yi. Amma saɓanin warware alwala. Amma a wajen sa'ayi ba sharaɗi ba ne sai da alwala. Ko kana cikin sa'ayi alwalarka ta warware, malamai sun ce ba komai, za a ci gaba da watan sa'ayi haka ƙare. To ka ƙare rukuni na uku na umra, to sai mi? Sai aski. Da an ƙare sai a zo a yi aski ko saisaye. Ana son ka yi aski ko saisaye domin watan shi ne sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wasu suka ce askin shi ya fi, domin shi Alƙur'ani ya faɗi, la tadkhulunna, shi ya fara faɗi ko shi ya faɗi, la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Kaga muhalliqina shi ya fara faɗi. Don haka aka ce yin aski ya fi lada bisa ga yin sosai, amma duka halal ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai yi addu'a ya ce, Allah ka ji kan masu aski in sun yi haji ko umra, Allah ka ji kan masu aski in sun yi haji ko umra. Ko yanzu kai haji ko umra ka shiga cikin wannan addu'a ta manzo Allah, Allahumma arhamil muhalliqin. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, wal muqassirin, asa da masu saisaye? Manzo Allah ya shiru, ya ce, Allahumma arhamil muhalliqin, ya Rasulullahi, a hada da masu saisaye. Sai ga na uku sai manzo Allah ya ce wal muqassirin. Don haka sai aka ce yin aski ya hi lada. To yanzu an gama umra, yan uwa, an gama umra, ba abin da za a yi yanzu sai a je a cire kaya na gida. Kuma wannan iyaye mata su sani wannan cewa aski sunna ce, ba wai mace za ta yi aski irin yadda namiji ke aski ba. A'a, ta akhudhu min sha'riha qadra unmula, irin kamar za ta kama gashin ta haka duk tsawon shi, za ta ɗan dace kaɗan wanda bai kai ma gaɓar yatsan gaba. In ta yi, ta yi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka su ma mata suna yi. To daga nan an gama umra sai a cire wannan ihrami da aka sa, zani da mayahi, Shikenan sai a dawo a sa kaya irin na gida. Da ba ka sa turare, wanda ban faɗi mahzuratul ihrami, za mu faɗe su can aikin hajji misali, cewa ba a sa turare, ba a yanke akaifa, ba a cire gashi, ba a lullubewa, ba a lulluɓe kai, ba a sa tufafi mai kewayo, duka ba a sawa. To duka yanzu an halatta maka in ka gama wannan umra za ka mai da kayanka na gida. Duk abin da aka hana ka na mahzuratul ihrami za ka ci gaba da yi. To sai ranar 8 ga wata, yawmu tarwiya, a gurguje ita ce ranar da aikin hajji zai kama gadan-gadan. Dan can umra aka yi, yanzu aikin hajji zai kama gadan-gadan ranar 8 ga watan Zulhijja. Ana kiranta yawmu tarwiya domin ranar da ake tanadin ruwa a kai Mina, saboda Mina da Arfa duk ba ruwa. To ran nan ita wannan ranar an ba da ita gaba ɗaya don tanadin ruwa. Wancan fa a wancan lokaci kenan sai ana kiranta yawmu tarwiya. Saboda haka ranar tarwiya wanda ya wannan umra to zai zo ya yi harama ta aikin hajji. To mun kaddara ai muna cikin Makka, ana cikin Makka, za a fita Mina ranar 8 ga wata. To ranar 8 ga wata ina abin da ake so, ana so kai wanka irin wancan da kai a Zulhulaifa na harama da hajji, shi kuma wannan wancan na harama da umra. Sannan kuma tufafin nan naka sai ka dawo da sasu. In ka dawo da sasu shi ma na shi ne wannan tufafi da aka sa na zani da mayafi wanda ka sa a umra. Zani watan izari ke, rida'i shi ne mayafi. To su za ka dawo da su, su ne tufafin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan wa'annan tufafi tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kai, menene ne harama da haji yake sawa ya Rasulullahi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga irin tufafin da yake sawa. Tun daga ran nan aka samu tufafin da mahajjaci ke sawa, kuma aka san waɗanda bai sawa, bai sa kaza, bai sa kaza, bai sa kaza. Duk da takalmi sai da manzo Allah ya faɗi irin wanda mahajjaci zai sa. Kada ya sa kubashi wanda zai rufe ƙawahun shi ba a gani yatsun shi, kada ya sa silifa ake so ya sa, ko kuma sandal wanda zai iya bayyanar da kafar shi, ko kuma silifa. In an rasa, wanda kuma yanzu sai dai shari'a ta ce in an rasa, amma bai yi wa an rasa yanzu. Ga takalma nan slippers birjit a Makka. In an rasa sai a ce to a yanke, wato kwabashu din sai a yanke can wajen dudduge, a yanke can, ya tashi daga zama kwabashu ya koma ko hafshu ko wani abu ne. Don haka duk da takalmin da za a sa silifa ake sawa. To sannan an yi wanka, shi ma ana so in sun samu a tafi harami. Ya ka tafi harami a yi nafilan nan raka'a biyu in ta samu, in ba ta samu ko gida za ka iya wannan nafila. To daga nan ne sannan za a shiga motoci, za a tafi Mina. To in za a tafi Mina ɗin nan, shi ma yadda aka yi wancan, za ka ɗauri niyya lokacin da bus ɗin nan direba ya sa giyawan zai ɗan ɗaga, kaga ya yi daidai da hatta tamba ifa bihi rahilatu, kamar tago Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ta ɗan zabura za ta kama tafiya. To shi ne shi ma za ka yi harama ta hajji, labbaik Allahumma hajjan, labbaik Allahumma hajjan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, har ya zuwa da ƙarshen talbiya. An kama hanyar Mina kenan, za a yi ta talbiya, za a isa Mina ran 8 ga wata. 8 ga wata za a je Mina a yi azahar, a yi la'asar duk a can. Kuma azahar da la'asar ɗin nan za a yi su kasuru ne, amma kowace lokacin ta ba haɗa su ake yi ba, kowace za a yi ta lokacinta. Azahar lokacinta raka'a biyu. Kar ka kalli a to ai tsakanin Mina da Makka babu nisa, a haka shari'a ta tanada, haka sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tanada. Ba magana wai masafatun kasri ba ne, a'a wai babu nisa, a'a haka sunna ta tanada. In an je Mina kasuru za a yi na kowace sallar ruba'iyya. A azhar raka'a biyu, da asar raka'a biyu, isha'i ita ma raka'a biyu. Za a yi ta azkaru, za a yi ta ambaton Allah, za a yi ta ambaton Allah. In an tafi Minan nan, abin da ake so bayi gaba ɗaya su karkaɗa duniya cikin zukatansu, su ta sama Allah. Zuciyarka gabaki ɗaya ka nufi Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ibadar da ta baro ka daga garinku, daga ƙasarku, to ita za ka yi. To a nan in an gama wannan kwanan 8 ga wata ta ƙare, wansa hake ana kiran shi 9 ga wata, ita ce ranar Arfa. To ranar Arfa.
Ka yi rukuni ɗaya, harama da aka yi can, ba rukuni ɗaya ba, ita hajji na da rukuni huɗu. Ihrami irin wanda aka yi umra shine niyya, to kayo ka samu ɗaya. To yau kuma ranar Arfa, ran nan za a yi rukuni na biyu kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke majinjina da alhajju Arafa. Alhajju Arafa, hajji shine Arafa. Abinda ake so gabaki ɗaya a ran nan za a sauka ne, duk motoci za a sauka ne akan hududu Arafa, domin akwai jagorori. Ita ma ƙasar Saudiya suna da tsari, ba za a yadda a aje Alhaji ba sai cikin inda yake hududu Arafa, domin ita kanta inda za a yi tsayo Arafa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya shata shi, ya ce Arafatu kulluha mawqifun illa wadi Qurana. Yace Arafa ko ina kana iya tsayewa Arfa sai wadi Qurana. Wadi Qurana kan nan ba a tsayuwa Arfa a nan gurin. To kaga kenan akwai bukatan a san ina ake tsayawa, ina ne ba a tsayawa. To don haka abin da ake so mahajjata, yanzu kai baka san Arfa ba, amma jagororin ka sun san Arfa. Saudiya ta san ina ne Arfa, malaman Saudiya sun san ina ne Arfa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shata. Don haka duk inda aka aje ka aka ce nan ne Arfa, to Allah kar ka fita yawo. Don in ka fita yawa kana iya fita hududu Arafa, ka ce kai taro ya maka yawa nan gurin, cunkoso ya yi yawa, a ka yi haƙuri da shi domin hajjin kai ya kuɓuta, ka tsaya inda manzo Allah ya ce in an tsaya an yi Arfa. To ita Arfa, in an zo Arfa, watan za a sallaci azhar da la'asar jam'an wa qasran, a haɗa azhar ɗin da la'asar. Ma'ana in an gama azhar lokacin da rana ta yi zawali, to za a yi azhar. In kai azhar kuma ba dole sai masallacin Namira ba, masjidu Namira, kar ka ɗora ma kanka sai ka je masjidu Namira. A cikin tantin ka, dan kana iya bacewa. In ka bace ka kasa gane hemarku, ka jefa kanka cikin matsala, ka jefa jami'an ku cikin matsala. A'a, ka tsaya inda ƴan uwanka suke, shine tsira, shine kuɓuta. In ka tsaya nan ka tsaya, ba dole ba ne, bai cikin ayyukan hajji cewa sai an je an yi azhar da asar a masallacin Namira tare da limamin Arafa, ba dole ba ne. Malamai na nan an tanade su inda za su jagoranci alhazai a cikin hada azhar da al'asar ɗin nan. In an gama azhar da al'asar, adatan akan tsaya a saurari, wato ba a nafila ma tsakanin su. Sannan kuma za a yi kasur, za a gani. Sannan kuma a adatan huduban nan ta limamin Arafa ana ba da attention sosai don a fahimci watan huduban nan ta limamin Arafa. To wannan huduba ta limamin Arafa, adatan malamai a majalisar malamai a nan an tanadi akan fassara ta dukkan mahajjata domin su ji kowace hema ake, domin wa'azozin da ke ciki a san su. To ana nan daga bayan haka ne tsayuwar Arfa ke kamawa. Tsayuwar Arfa tana kamawa, da ake cewa tsayuwar Arfa, ana so ya zamo ko dai kana tsaye akan abin hawa ko kuma kana tsaye akan ƙawafinka. In ka gaji ka zauna, in ka kuma ka huta ka tashi tsaye, kana ambaton Allah, kana addu'o'i: La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shi aka fi so a yawaita maimaitawa. Annabi sallallahu ta'ala sallam ya ce mafificin addu'a, khairu du'a'i du'a Arafa, afdalu ma qultuhu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan zikiri ana so kai ta maimaita shi, ai ta tadarru'i ga Allah, ana neman gafara ga Ubangiji. Bayan Allah muntahi inda shi, wato muntaha ne. Ma'anar muntaha, in dai ana magana aikin haji, to Arafa ita ce aikin haji. Don haka bawa ya kankan da kai ga Allah, ya zubar da hawaye. Nan ake son bawa ya zubar da hawaye saboda tsoron Allah. Ya ma Allah laifi, Allah ya ce kai yayi, Allah ya ce yayi, bai yi ba, ya ta tunanin waɗannan abubuwa. Don haka ya Ubangiji, ga ni na taho, ka gafarta min. Allah, na taho, ka gafarta min. Ya Ubangiji, na taho, ka gafarta min. Wa wasi al-maghfira, ya wasi al-maghfira. Ai ta roƙon Allah gafara da rahma da jin kai. Wannan shi ake so ai ta yi.
Ana addu'o'i, kuma za ka ambaci alkhairan duniya da lahira, alkhairan duniya da lahira. ‘Yan uwa, a wannan hali za a ci gaba har rana ta faɗi. In rana ta faɗi, wannan shi ake cewa tsayuwar Arfa. Ba za a yi magariba da isha'i a can ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi magariba da isha'i a filin Arfa ba. Ga rana ta faɗi. A wasu daga ciki, Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da rana ta faɗi domin hajjajajanta ya gushe. Kaga tabbatar da rana ta faɗi kenan. To a lokacin za a baro ayo kuma Muzdalifa. Muzdalifa wuri ne da za a kwana. Yan uwa, yadda aka tsara kullun shi mahajjaci ya zama mai biyayya. Ko kaga ana gosu lokaci ka waga ta ya ai an kuma ta ya kasa da ita, kada ka yi ka ce haka. In kai tafiya ƙasa kana iya bacewa, kana iya shiga cikin matsala, ba wanda ya sani don baka tare da yan uwanka. In an shirya bus ɗin nan, a yi layi cikin ladabi da natsuwa a shiga bus ɗin nan. Bus ɗin da aka ce ga bus ɗin ku, kuma duk bus ɗin nan za ka isko an yi lamba. Bus ɗinka wajen tafiya ita ce bus ɗinka duk zagaye-zagayen da za a yi. Don haka wannan bus taka ita ce za ka shiga har a zo Muzdalifa. Ko za a kai 12n dare ba a zo Muzdalifa ba, sai an zo Muzdalifa sannan za a yi magriba, sannan za a yi isha'i. Da an zo Muzdalifa, a nan ne za a kwana. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da ya zo nan ya sa Bilal ya kira sallah, ya yi alwala can kan hanya. Manzo Allah ya alwala khafifiya, amma da aka zo nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya alwala cikakka, aka yi kiran sallah. Malamai na da saɓani, kowace sallah sai an mata kira ko kira ɗaya iqama biyu. Wasu suka ci haka za a yi, a kira sallah ɗaya, an kira na magariba ba sai an kira ta isha'i ba, amma kowace na da iqama. Haka aka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na karewa, sannan a samu abin da za a ɗan ci. Ya ka samu abin da za a ci, sai a ɗan koma a kwanta. Ba dare ne wanda za a karar da shi ba a ce cikin nafilfili. Ai tun da mun zo Muzdalifa, wannan kwanan Muzdalifa ɗin nan bai dace a kwana ba. A'a, haka manzon Allah yayi, kwantawa yayi ya huta domin tausan shi ga halitta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tausayi, saboda gobe za a tunkari yawmal hajjil akbar, hajji ranar da ta yi kowace rana yawan ayyukan hajji cikinta. To tun da za a yi aiki mai yawa gobe, don haka yau bari a yi reserving energy, a kwanta a huta, yadda ko da za ka tashi da safe ka tashi cikin nishaɗi, ka tashi cikin nishaɗi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bibi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana qiyamul layli fa kawon shi kumburi. Kuma Ummu Mu'minin Aisha ta ce manzo Allah bai taɓa barin qiyamul layli da ya saba yi ba, bai taɓa bari ba. Amma ran nan ba a ruwaito manzo Allah ya qiyamul layli ba. Saboda ni? Saboda ya huta kuma ya karantar da hutawa. To ya ka kwana a Muzdalifa, za a tashi a yi sallah ta asubahi. Ya ka ƙara sallah asubahi, a nan in akwai dama a nan za a tsinci duwatsu, domin yau 10, kaga ranar Arfa, ranar 9 ga wata ita ce ranar Arfa, 9 ga watan Zulhijja. To yau kuma an kwana Muzdalifa, an waye gari 10 ga wata kenan. To 10 ga wata, bari ka ji ayyukan ta ita kuma. A ran nan ne an taso, sai rana ta ɗan fito haka, sannan za a bar Muzdalifa, sannan a kamo hanya ana tahowa a zo Mina, ana zikirin Allah, ana zikirin Allah, ana zikirin Allah har a zo Mina. Da an zo Mina za a yi tsinke sai wurin jifa. Shi wurin jifan nan, kamar yadda aka sani ko kuma wasu ba sani ba, amma za su ga haka, kashi ita jamarat guda uku ne. Akwai yar kasan stand ɗin ga wannan stand ɗin, to sai a ajiye wani can gaba tsakiyar hall ɗin nan, can kuma ƙarshen hall ɗin za a ajiye wani. To sai a ce wannan shine watan jamra al'ula ta tsakiya.
Umar Alhaji Ilyasu Buhari mai Jega cikin fararen kaya, sai mai girma shugaban cewa hukumar Hizba da yake memba ne a hukumar, Sheikh Umar Hassan Gusau, da kuma Shehin Malam Sheikh Mansur Ahmad Makaranta, da sakatare Alhaji Shehu Yusuf, da dukkanin 'yan jaridu na gidajen rediyo da kuma new media da jami'an tsaro suka zo wannan masarauta domin su ilmantar da alhazan Mafara. A cikin yawar Allah sai muka Mafara babba ce, sai aka zo aka da Bakura da Maradun. An gama yanzu shine aka zo aka yi, amma zan izinin ka Zan gabatar da shi jagoran mu Alhaji Ilyasu Buhari Mai Jega, kwamishinan addini da kuma ya gabatar da jawabi wannan fada.
Addu'a.
To, Taka ce.
Allah Ibrahim.
Afuwan.
Ubangiji Allah ka yi mana muwafaqa. Wannan aiki da muka yi, Allah ya karɓa mana. Mai martaba Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara mashi zaman lafiya a cikin wannan gari da wannan masarauta da jihar mu gaba ɗaya. Allah ya ba mu aminci, ba mu zaman lafiya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Ba kamar yadda ya yi bayani, mun zo ne muna zagaye ƙananan hukumomi. Lokacin da muka shigo nan mun ɗan yi latti kuma aka sa abin nan cewa wataƙila ma ba ka. To da yake an tara ƙananan hukumomi uku da Maradun, Bakura da nan Mafara, sai muka yi murna abin nan anka muka ce to mu gabatar da haka mutane don yawanci saboda matsalar tsaro suna son a sallame su da wuri. Hikimar da wannan gwamnati ta yi shine sanya duk fitattun malaman jihar Zamfara su zama mambobi a wannan kwamishin. Waɗanda aka gama an yi ƙwaro, an ɗauko daga kowane ɓangare na ɗariƙu da ke gare mu, da na Izalar Jos da na Kaduna, wanda dalla-dalla da Abdullahi Adamu Aliero sanyo su shi, Dr. Atiku Balarabe ya shigo ya sami su Sheikh Muhammad Umar Kanoma, Habibu Umar Maru, su Malam Masu Makaranta, shugaban Hizba. To, alhamdulillah. So a taƙaice abin da ke burin ita wannan kwamishin ƙarƙashin jagorancin Musa Mallaha, kamar yadda mai daraja gwamna ya ba da shawara a yi ƙoƙari a yawaita karantar da alhazai, an kashe kuɗi da yawa, mu samu akasari in ba mu samu 100% na alhazanmu sun samu hajji karɓaɓɓa ba, to a yi dai duk iyakai. An umarci kantomomi su yi kwamitoci na bita ɗin, sa'an nan mu mu zagaya mu a lokacin da ake Madina duk shi za a ci gaba da yi haka a Makka, a dai tabbata an taimaka ma alhazai. A taƙaice abin da ya kawo mu kenan. Allah ya ja zamanin mai martaba. Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Da wannan jawabi.
Yi da taɓarɓarewa al'amuran, Allah ka dawo mana da aminci da zaman lafiya. Allah muna roƙonka mai martaba, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya shirya zuri'a, Allah ya raya gidanka, Allah ya ƙara maka lafiya cikin jikinka, ya ƙara maka hikima yadda za ka ci gaba da jagoranci a cikin hikima. Allah ya baka da dubararka. Allah maɗaukin sarki ya ƙara haɗa kanka da 'yan majalisarka. Allah maɗaukin sarki ya ƙara soyayya tsakaninka da al'ummar Talata Mafara da kewaye ga baki ɗaya. Allah muna roƙonka mai daraja gwamna, manufofinsa na alkhairi game da wannan jiha, Allah ka tabbatar da su. Shi ma mai daraja gwamna, in akwai manufofin da ba na alkhairi ba, Allah ka canza su zama na alkhairi. Allah ka fi mu sanin abin da a daidai. Allah ga jihar Zamfara hannunka, ga arewacin Najeriya, arewa maso yamma hannunka, ga Najeriya hannunka. Allah muna roƙonka, Allah ka ɗora shugabanni akan daidai, ka datar da su da abin da a daidai, ka riko da hannayensu. Allah ka ba mu ikon ci gaba da yi masu da'a. Allah duk wanda ke son ƙasar nan ta roshe, Allah ka fara rusa shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Hajji ta jihar Zamfara mai kula da da'awa, yaɗa labarai da haya, Alhaji Ilyasu Buhari Mai Jega ne ke farin cikin gabatar da mai martaba Sarkin Mafara Alhaji Dr. Muhammad Bello Barmo da gabatar da jawabinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai mu ce shugaban kwamiti wanda kuma kwamishina dindindin wannan hukuma da sauran dattijai, malamai waɗanda a sitari na motar mu, sauran 'yan kwamiti, 'yan jarida, da dattijo da ke cikin wannan hajiya, ina ƙara yin sallama da addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna fara da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon karɓar ku a daidai wannan lokaci da kuka zo wurin aiki na ibada na wayar da al'umma, musamman waɗanda Allah da iko ne kada za su gudanar da aikin haji bana na wannan masarauta ta Talatan Mafara da ma makwabta kamar yadda aka haɗa na Bakura da Maradun. Sannan har kuka zo kuma cikin dai aikin dai na ibada kuka biyo nan domin ku ziyarce mu, mu ziyarci juna. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alherinsa.
Amin.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan aiki ya zama sanadiyyar tsirarku da mu kan mu gobe kiyama.
Amin.
Alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, yadda kuke ta faɗi, ita tafiya in dai har ana son ta yi kyau kuma rayuwa ta inganta, to shi babu ko wata baba, to sai an haɗa da waɗanda adda baiwa da kuma ilimin wannan abu. To haraka ta aikin haji yau idan ana so ta inganta, dole sai an haɗa da malamai. Alhamdulillahi, Allah da iko ne ya ƙaddari mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi magana tunani kuma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske na zaƙulo malamai ta fannoni ko fannona daban-daban, an ka haɗa su ya zan su wakilan jama'a ga wannan abin nan ƙarshen. Ba ƙaramin tunani ba ne su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi ma ya saka mai da alherinsa kuma ya ƙara mai irin wannan hazaƙa da mashawarta waɗanda za su ɗora shi akan irin waɗannan hanyoyi da aka ɗan ayyuka na alheri. Aikin haji ba zai taɓa yiwuwa ba har ya zama karɓaɓɓe ingantacce sai an san wanda za a gudanar da shi. To in babu ilimin gudanar da shi, to ƙarshen ta sai ya zo ya zama ajujuwa, domin za a tahi a yi abubuwan nan ba wanda an ka ce a yi ba. To duk abin da an ka ce an sa ƙa'idoji, an shata cewa ga yanda za a yi a gudanar da shi. To in mutum ya saɓanin haka nan, ba zai samu riba abin ba. To ashe kun ga su kuma waɗanda Allah ya ƙaddara sun ka taho waɗannan sun ka biya, mahi yawancinsu za a ga cewa mutanen karkara ne. To ko da magana ilimi ce na masu ilimi, to za ku samu cewa akwai bambanci ko kuma za a samu bambanci tsakanin mai ilimi na birni haka da kuma mai ilimi wanda a karkara. To Allah da iko ne ya ƙaddari, ba wai don kuna nan ba ko wani wasawa, a'a. To alhamdulillahi, cikin ku ba mai magana buƙatar gabatarwa da abin da ya shahi hidima ta al'umma da addini, sai dai abin da ba ka rasa ba na ajizanci na ɗan adam. So don haka a madadin al'umma su Talatan Mafara, muna godiya ƙwarai da gaske akan wannan aiki da kuka zo mana da shi, kuka zo ka aiwatar. Muna ƙara addu'a Allah ya saka wani alherinsa. Alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, ba mu da wani abu wanda ya wuce addininmu. Don haka muna tare da ku 100% ga duk abin da zai kawo ci gaban al'ummarmu da addininmu. In an ka tahi babu malamai, kamar yadda na ambata na ce sitari, to ku a sitarin motar. Idan kun karkace an ka auka, to can an ka yi rami. Amma ka to sai haka dole kuna wannan yanzu nan ɗan zaman da mun kai. Shi ɗan jarida tunani ne magana kyamara da sauran makamantansu. Ko da an ka tashi sai mallam ya ce du'a'i. Shi a ciki ne, shi a tunani ne samun. Sannan ya dawo da shi. Shi ko magana harka a za a yi setting kyamara.
Allah
To duk abin da ya zana cewa da an naka ko da yaushe shi za ka lizamta, shi an nan za ka mutum su. To da zarar aka ce babu malamai, to gaskiya al'umma babu ta musu, ba ta da rayuwa. So muna roƙon Allah da arziki ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, ya ƙara muku fahimta da fasaha na jagorancin mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Wannan muke ƙara godiya gare ku da godiya ta musamman ga mai daraja gwamna Tare da roƙon Allah da sarki ya sa a yi aikin hajji lafiya, a kammala lahiya, kuma a samu karɓaɓɓe. Abubuwan da muke fuskanta na ƙalubale na rayuwa, musamman na wajen sha'anin tsaro da tsadar rayuwa, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙa muna, ya yaye mana su, su zama tarihi. Abin da zama ya tana ga rayuwar mu ta kowane fanni, Allah shi yaye mana shi. Allah ya ɗaukaka mana masarautar mu Talata Mafara, jihar Zamfara da tarayyar Najeriya.
Amin.
Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci da musulmi nuna gabaki ɗaya. Ya ƙara yi mana jagora kuma ya samu gama lafiya. Da kuka zo lafiya, Allah ya mishe gidajen ku lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Martaba ya addu'ar.
Alhamdulillah.